A ci gaba da rahotanni da suke fitowa daga Jamhuriyar Nijar bayan hamɓarar da gwamnatin Bazoum, za ku ji mu da cewa sojojin ƙasashen waje ne huɗu ne suka mamaye Jamhuriyar Nijar kafin a gudanar da juyin mulki. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar wato Bazoum ya ƙi sanya hannun a takardar wato murabus. Sannan kuma za ku ji mu da cewa sabon shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ya sanar da buɗe bodojin da suka yi iyaka da Jamhuriyar Nijar, wanda da a baya a lokacin da suka karɓi mulki a hannun Bazoum sun sanar da rufe duk wasu iyaka da suka yi sansani da Jamhuriyar Nijar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Sojojin ƙasashen waje a Nijar. Ƙasashen waje aƙalla su huɗu ne ke da sansanonin soja a Jamhuriyar Nijar. Ƙasa ta farko dai ita ce ƙasar Faransa. Faransa na da sojoji 1,000 zuwa 1,500 a Jamhuriyar Nijar, wanda da yawansu sun koma Nijar ne bayan juyin mulki a Mali da kuma Burkina Faso. Sun yi hakan ne domin ƙoƙarin daƙile juyin mulki a Jamhuriyar Nijar da ka iya mamaye Jamhuriyar Nijar bayan da Mali da Burkina Faso aka gudanar da juyin mulki a ƙasar. Sai ƙasa ta biyu ita ce ƙasar Amurka. Amurka tana da sojoji kusan 1,100 a sansanoni biyu. A shekarar 2017 Nijar ta amince da kai hari da jiragen Amurka marasa matuƙa kan masu iƙirarin jihadi. Sai ƙasa ta biyu ita ce Italiya. Italiya na da dakaru kusan 300 a Nijar, kamar yadda ma'aikatar tsaron Italiya ta bayyana. Sai ƙasa ta huɗu ita ce Tarayyar Turai. Ƙungiyar na da sojoji 50 zuwa 100 a Nijar. A watan Disamba na shekarar 2022 suka je ƙasar bisa aikin horar da sojojin Nijar. A labarin kuma da muka kawo muku, har yanzu tsohon shugaban ƙasa Bazoum bai saka hannu ba domin murabus daga kan karagar mulkin Jamhuriyar Nijar. Sannan kuma a zuwa yanzu sabon shugaban wato Jamhuriyar Nijar wato Janar Abdurrahmani Tchiani ya sanar da buɗe bodojin iyakokin Nijar. Har ila yau kuma a rahotannin da muka samu, wato shugabannin fararen hula waɗanda suke gudanar da aikace-aikacensu kafin hamɓarar da gwamnatin Bazoum sun gana da shugabannin mulkin soja da suka anshe mulki a hannun shugaban ƙasa Bazoum wato a ranar Laraba. Wato waɗannan sojoji dai sun gudanar da ku ga tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Bazoum a lokacin da ya fito ofis, suka yi masa ƙawanya suka hana shi shiga ofis. A jiya ne dai idan ba ku manta ba, sabon shugaban ƙasar Nijar ya yi wata sanarwa a gidan talabijin na Jamhuriyar Nijar, a inda ya sanar da cewa matsaloli da yawa sun baibaye Jamhuriyar Nijar, a dalilin haka ya sa ya tafkawa Bazoum ku, sannan kuma yana roƙon 'yan ƙasa da su ba shi haɗin kai domin shawo kan waɗannan matsaloli da suka addabi wato Jamhuriyar Nijar, da suka kama da tattalin arziki da wasu al'amura da suka hana Jamhuriyar Nijar ci gaba. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da gwada mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna roƙar alfarmakan cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.